Akwai masu son wannan shugaban ƙasa na yanzu ya ci gaba, akwai waɗanda ke cewa su sun shirya za su goya masa baya ya ci gaba, ko kai ka ce a'a. Akwai waɗanda ke cewa a'a, gara mu tafi wasu jam'iyyun mu ƙarfafa su, su yi adawa sosai domin a sauke shugabancin wannan jam'iyyar APC da ke mulki a Najeriya yanzu.
Ya faru shekara ta 2015 kenan.
2015, lokacin da 2015 ko?
Eh, lokacin da Buhari ya fara zuwa kenan.
Eh.
Ba an yi mishi haɗin gambiza ba ne, aka yi mishi haɗaka.
Yawwa.
Maja abin da ake
Yawwa, abin da ake cewa maja, inda CPC suka zo suka haɗe da APP.
Har da PDP ma da wace duk aka zo.
APP da CPC da APP ne suka haɗa suka zama APC.
Amma akwai wasu wanda suka shigo.
Suka ɗan shiga. To su ma sun fita daga wancan jam'iyyar ne suka faɗa wannan.
Haka.
To abu ne mai wuya in gaya maka yanzu da ni da kai da Ibrahim a wannan zauren mu iya cewa akwai jam'iyya ɗaya da za ta iya kada APC idan lokaci ya yi.
Saboda me kenan?
Na yarda cewa za a samu jam'iyyu masu ƙoƙari, masu ƙarfi da za su ce ai sun fara yanzu saboda ai a ɗebi shekara 2 suna gwagwarmaya kafin lokacin zaɓe. Ka gane ai?
Haka.
To cikin shekara 2 za su iya samun biyan bukatunsu, za su iya sanin waɗanda za su jawo da za su taimaka ma jam'iyyarsu ta yi ƙarfi ta iya tsige jam'iyya mai mulki.
Abin da kawai.
Wancan karon in ka lura da Buhari ya gwada har sau uku, ai PDP ce yake ta mulki. Yaya aka yi bai samu nasara ba sai a karo na huɗu da aka yi haɗaka?
Haka.
Wato siyasar Najeriya ce dai, ina gaya maka, ko ka so ko ka ƙi, ko ka yadda ko kar ka yadda, wallahi in aka ce wani abu ya zo ana shiri za a yi zaɓe nan gaba, ko da da shekara 1 ne ko da da shekara 2 ne, to sai ka riƙa jin wannan sauya shekan, wannan fita daga nan, wannan jeka can, wannan wane ne, kai ta mamaki ma waɗanda za su fita daga wata jam'iyya su koma wata ma, kai ta mamakin me zai fidda su daga jam'iyyar su su dawo wata jam'iyyar.
Daga inda suke da.
Ka dubi yanzu gwamnonin nan da suka ɗan sauya sheka suka koma APC, ana ta mamaki me yasa ba su sauri sun koma jam'iyyar SDP da a yanzu haka ake ganin kamar ta samu ƙarin mutane da yawa, wato tana ƙara haɓaka, tana ƙara zama jam'iyya da za a ce eh, ita ma yau fa ta yi ƙarfi sosai. Tana ɗaya daga cikin jam'iyyu 10 da ake da su a wannan ƙasa. In ka lura akwai ai ƙananan ƙananan jam'iyyu a ƙasa, ina su APGA ne, ina su YPP, ina sauran jam'iyyun suna nan.
Su Labour.
Su Labour ai ana jinta tunda kullum za a ji Peter Obi ya ce kaza. Amma su YPP, su APGA, su Y ɗin nan kamar sun yi likimo, ko ba haka bane? Wa'inda ke cikinsu yanzu suna nan, kila suna dan fita suna komawa APC din a ɓoye, ko kuma SDP ɗin da ake ƙoƙarin a haɓaka ta ita ma ta maye gurbin PDP kamar yadda take a shekarun baya.